Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, barkanmu da yau haka. Yau ma na ƙara leƙowa akan karatun da muke taɓawa akan burjai. Na gaya muku cewa akwai bidiyo da nake mai tsawo, mai tsayi sosai. A baya na yi bidiyo akan kowane burji, inda na yi bayani akan sa bisa babu amfani da sunan mutum da sunan mahaifiyan shi a YouTube. In kun je YouTube ina a ku sace Ilimin Tafanu TV channel, za ku ga wannan karatu akan burji. To yau ɗin ma na zo a babi na biyu. A baya na yi magana akan Himlu Aris, narin gidan ɗaya. Yau kuma za mu yi magana akan Sauru, turabin gidan biyu. Mutumin da aka haife shi daga April 20 zuwa May 20 shine ke cikin wannan burji a inda ake in kana amfani da beta. Amma in kana amfani da sunan mutum na mahaifiyar shi, kai amfani da haruffukan da ake amfani da su aka cire, ya zamto biyu ta rage, to kai Sauru ne. Himlu Sauru kenan, narin gidan ɗaya, ai turabin gidan biyu, sorry. Yaya mai burji yake iya kasancewa? Ya rayuwarsa take? Rayuwar shi gashi nan kamar haka. Sauro yana daga cikin turabin gida, yana daga cikin gidan turabi. Mai bi masa shine Sumbulatar gidan shida, Virgo, sai kuma Capricorn, Jadayu gidan 10. Sarrafawansa yana ɗauke da burjin Venus, Zarata kenan, tauraron da ke da alaƙa da soyayya, kyan gani da kuma jin daɗi. Ɗabi'an Sauro, mutum ne mai nutsuwa, mutum ne mai jin daɗin soyayya, kuma mutum ne da ke son jin daɗin rayuwa, kuma mutum ne mai son kwanciyar hankali a babi na rayuwa. Muka zo babi na halin zuci, mutum ne mai nutsuwa, kuma mutum ne mai haƙuri, haka kuma mutum ne ku same shi yana da hankali wajen tsara rayuwarsa. Baya son hanzari ko kaɗan, kuma mutum ne wanda baya son matsin lamba. Mutum ne mai son kwanciyar hankali a babi na rayuwa da kuma tsaro. Mutum ne wanda in tafiyar da kuɗi ne, yana da ƙoƙarin tafiyar da kuɗi. Shi yasa a burjai Sauro ake mai kallon burjin kuɗi. Ko da a gidan biyu ne a karatun burji, gidan biyunka za a ce gidan dukiya. To Sauro shi yake ɗauke da gidan biyu, ba na kowane burji ba, a jerin burjai kenan. Ba kuma haka yake nuna cewa idan kai Sauro ne shikenan kai mai dukiya bane, no. Shi Sauro yana da sauƙin samun kuɗi ne, ko kuma mutum ne wanda za ku ga cewa ya iya sarrafa kuɗi. Sai mu ci gaba next video.